Bauchi ya zo min da tafsirin duniyan nan kaf, wani tafsiri ne wanda ya zo da wannan? Na jefa mishi wannan ƙalubalen kafin ƙarshen rayuwar shi ko tawa. In ba haka ba, na jefa ƙalubale a duk duniyar masu jin Hausa, duk wanda ya san akwai wani tafsiri da a ƙarƙashin wannan ayar ya fassara ta da maulidi, ya fitar da cewa huwa khairun mimma yajma'una, hatta fil bina'il arabiyya, hatta a Larabci yana nufin taro ne. Na ƙalubalanci kowa ya kawo min wannan tafsirin a rubuce a tafsiri. To daga nan za a gane ashe yin tafsirin daka shi ya buɗe mishi ƙofa ta yin me, ta ya faɗi duk abin da yake so. Amma da Larabci ne, yaushe, inda littafi ne, yaushe za a fassara yajma'una da ma'anar yajtami'una? Akwai transitive da intransitive verb. Ma'ana wannan ya ce yajma'una, wannan ya ce yajtami'una, suna tara dukiya. Wannan ya ce suna taruwa, suna taruwa. Ya fassara aya a halin ita aya tana cewa tara dukiya. Ma'ana musulunci ya fi musu tara dukiya, Ƙur'ani ya fi musu tara dukiya, manzan Allah ya fi musu tara dukiya, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kuma sai ya ce saboda murnar musulunci da murnar Alƙur'ani da murnar manzan Allah, to shi ne abin da ya fi cancanta. Sai ya kawo, ba ana taron aure ba, ana taron suna, ana taron kaza, to maulidi shine abin da ya fi cancanta a yi taro. To shi yasa idan ba kwantar da hankali aka yi aka karantar da Ahlus Sunna ba, matsalar ko in lokaci ya tafi, ya tafi, ya tafi, sai ku ga Ahlus Sunna suna ta narkewa, suna ta ƙoƙarin kwaikwayon 'yan ɗariƙa, saboda 'yan ɗariƙu da 'yan bidi'a sun yi wa Ƙur'ani da hadisai fassara ta ƙarya da son zuciya, da sunan wai su hafizai ne, da sunan wai su hafizai ne. Sau da haka sai ka ga gasu nan matasanmu ne sun haddace Ƙur'ani, saboda a wurin gasar karatun Ƙur'ani suna haɗuwa da alarammawa ne ɗan bidi'a daga Zamfara, alarammawa ne daga Sokoto, alarammawa ne daga Gombe, ɗan bidi'a, sai ka ga suna ƙaddasa shi saboda an saka shi a cikin kwamiti na gasar karatun Alƙur'ani. Shi yasa wallahi da ban gane hikimar da ta sa mutanen ƙungiyar Izala na ɓangaren Malam Sama'il Idris suka ware ba, wallahi sai daga baya. Ashe wallahi warewa ita tafi alheri, ya zama ba za a haɗu da 'yan bidi'a ba, wallahi al'azim. Ko kun fahimta jama'a? Babu dalilin da za a rinka, don in ana kambama 'yan bidi'a sharrin ko za ku ce wai ku ne musu adalci ne ko a kuna tazkiyarsu ne a wurin Ahlus Sunna. Yasa wai ana murna wai bana wai wani malamin Ahlus Sunna shi ma ya je ya yi tafsiri da ka. Na rantse da Allah ba tafsiri ba, har waɗannan karatuttukan ni inda da ka ne ko sai kun ga na faka ƙiba. Yo ina ruwana da nazari, yawo na da gantali zan gama yi kaf, sai ya rage minti 5 kawai in gyara jikina kawai in zo in zauna ta karanta, ina ta faɗa muku abin da nake so. Wallahi kuwa, wallahi mafi sauƙin karatu a duniya shine kai karatu da ka. Ba fa yana zubo karatu ne da ke kan shi ba, a'a, abin da aka karanta mishi ne yake faɗa muku ra'ayoyin shi da kuma raddi ga waɗanda yake so ya wa raddi. To Ibnu Taymiyya abin da yake cewa, duk wanda kaga ya ɓata ta hanyar wani mummunan kiyasi ne, ko kuma ya ɗauki wata aya ne, ita ayar sai ya ƙoƙarin abin da take cewa, sai ya ɗauko wata ayar kuma sai ya gurɓata abin da waccan take cewa. Sai a wayi gari abin da waccan take cewa ba a ɗauka ba, ita kuma wannan abin da take ƙoƙarin ta karantar ba a ɗauke shi ba. Abin da suka yi kenan a ƙarƙashin waɗannan ayoyin. Ar-Rahmanu alal arshi stawa tana tabbatar da Allah mai rahama yana sama. Ayar ma yakunu min najwa thalatha ita kuma tana tabbatar da ka ji tsoron Allah, ka sani ko kun kulla ɗaki kuna taro, Allah yana ganin ku, yana jin ku, yana tare da ku, ba bambanci.
Da kuna waje. Abin da ayar ta zo kenan. Sai a ɗauki ita wannan ayar najwa, sai a bugi waccan da ita, ƙarshe sai a wargaza cewa Allah na sama da ke can. Nan kuma ba za a fitar muku da cewa kusan Allah yana kallon ku a ko'ina ba. Sai a zo a tabbatar muku da madlulin da ba ta nunawa, sai a zo a tabbatar muku wannan aya tana tabbatar da Allah na ko'ina, ba a sama yake ba. Kaga waccan tana nuna Allah na sama, an wargaza ta, amma ta hanyar mai? Ta hanyar wannan. Wannan kuma da aka ɗauka aka wargaza da ita, ita kuma ta zo ne ta tsoratar da kai Allah. Duk inda kake ka ji tsoron Allah, ittaqillah haisu ma kunt wa'alam anna Allah ma'ak. Dan haka ayar ta cike da cewa wa ma abin da yake ƙasa da haka, wa ma adna min zalika wa ma akthar, ko ƙasa da haka ko sama da haka, illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum, thumma yunabbi'uhum, kuji, thumma yunabbi'uhum, sannan zai ba su labarin bima amilu, abin da suka aikata, su uku ɗin nan, ko su biyu, ko shi ɗaya, ko su 10, ko su 30. To duk ba sa lura da wannan, sai zama abin da wannan ayar take faɗi an yi asarar shi ta hanyar a ruguza waccan. Don haka sai a wayi gari gaba ɗayan ra'ayoyin mutane ake bi, ba a bin Alkur'ani. Ina son ku gane, ko ahlus sunna ne suka kauce wannan tafarkin, ko haka za su yi ta fassara ayoyin Alkur'ani, ya zama ga aya kaza abin da ta ce, ga hadisi kaza abin da ya ce, an kawo ayar tsaf amma an tashi akan wani abu daban. Ko kun fahimta jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To gashi nan shine malam yake cewa wa kullu man sawwa baina shay'aini, wanda duk ya daidaita abubuwa guda biyu, aw farraqa baina shay'aini, ko kuma ya raba abubuwa guda biyu, bi ghairil awsafil mu'tabara, ba tare da lura da siffofin da ake kula da su ba, fi hukumin lahi wa rasulihi, game da hukuncin Allah da manzan shi, fa qiyasuhu fasidun, to kiyasin shi da ya ɓatacce ne. Ina son ku fahimci muhimmancin maganganun nan jama'a, shi yasa kuka ji na ɗauko muku waɗannan misalan yau. Ana magana akan mummunan kiyasi ne da kuma dukan aya da aya don a kashe abin da ta farkon take cewa, sannan ita kuma ta biyun a yi asarar saƙon da take ɗauke da shi. Abin da malam yake cewa haka kuma abubuwa guda biyu, ko kun fahimta, suna da kama da juna ta wata nahiya, amma ta mafi girman nahiya sun saba. In ka haɗa su, ka yi mummunan ƙiyasi. Shine misalin da muka yi. An fahimta jama'a? To kun san waɗanda suka fara wannan misalin a zuwan Annabi su ne Ƙuraisha, mutanen Makka. A ja'ala al-alihata ilahan wahida, da Annabi ya ce a bautawa Allah, wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Idan aka ce musu, ayoyin daban-daban ne, in aka ce musu la ilaha illallah sai su girman kai, sai su girman kai. To me girman kan? A ja'ala al-alihata ilahan wahida, sai suka ce yanzu ya sanya allolin Allah ɗaya. To yanzu kun ga sun daidaita allolinsu dawa da Allahn da Annabi ke tabbatarwa. Saboda me? Saboda suna da wuri guda da suka haɗu a wurinsu. A wurin kafiri, yo ai Allah bauta mai ake, yo ai gunki ma bauta mai ake, to ya zai ruguza waɗancan ya tabbatar da wannan? To ina ma laifi ya ce duka gaskiya ne? Ko kun fahimta? Domin da Annabi cewa ya da Allah na sama da allolin nan gumakan nan ɗaya ne, da ba rikici fa. Amma ya ruguza waɗancan ne. To kiyasin da suka yi, sai suka dubi, a to shi wai wancan da yake cewa a bautawa ba Allah ba ne? E, to ya bari a bauta mai ɗin. Waɗannan ma menene? Alloli ne. To ya bari a bauta musu mana. Shine a ja'alal alihata, kunji, sai suka haɗa hadda Allah, sai suka kira su alihata, sai kuma suka ce ilahan wahida. Da haka ba sa ganin bambancin. Haka yanzu kake ganin kafirai, haka ke ganin zindiƙai, sai suna kallon a Yau menene ne? Kai kana addini, su ma suna addini, ka bari manan an je lahira a ga wane ne zai fa. Me yasa kake? Saboda haka an daidaita shi, kuma Allah bai taɓa daidaita addinin Musulunci da wani abu ba. Cewa Annabi yake: "Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun." San zuciya waɗanda.